To ai babu wani abu da gwamnati ta yi. Mu wannan dawowar da muka jam'iyya mai nasara ADC, insha Allahu kafin ƙarfe 12 na rana magana ta ƙare, saboda babu wani abu da gwamnati ta yi wanda mu ba sai mun tsaya wani ɓatawa al'umma lokaci ba. Duniya ta ji ta gani, mai girma gwamna ya yi aiki bai yi ba, kowa ya gani. Duniya ta san babu abin da aka yi, babu wani abu da aka yi wa al'ummar jihar Kebbi State, babu wani abu da gwamna ya yi, babu wani aiki da aka yi mana illa farfaganda kawai da harmagaza da harigido kawai da ake a wannan gwamnati. Sunana Ahmad Tijjani Musa Jega, shugaban kamfanin ATM Jega Kantin Sauƙi Nigeria Limited. Mun zo mu sanarwa al'umma cewa waccan tsohuwar tafiyar tamu ta APC da duniya ta san muna ciki, to cikin iko Allah jiya 2 ga wata mun tattara kayanmu mun bar jam'iyyar APC da ikon Allah, mun dawo sabuwar tafiya, jam'iyya mai suna ADC. Kuma muna kyautata zaton wannan ita ce hanya mafi kyau, mafi a'ala a kanmu da al'ummarmu ta jihar Kebbi da duka Najeriya.
Masu azancin magana na cewa me yayi zafi shi ba wuta ba.
Babu wani abu da ya zafi illa ceton al'umma da ƙasarmu da jiharmu, shine abin da ya komai zafi.
To yanzu misali kun koma jam'iyyar ADC a nan jihar Kebbi, kuna da ƙwarin gwiwa za ku ci zaɓe?
To ai babu wani abu da gwamnati ta yi. Mu wannan dawowar da muka jam'iyya mai nasara ADC, insha Allahu kafin ƙarfe 12 na rana magana ta ƙare, saboda babu wani abu da gwamnati ta yi wanda mu ba sai mun tsaya wani ɓatawa al'umma lokaci ba. Duniya ta ji ta gani, mai girma gwamna ya yi aiki bai yi ba, kowa ya gani. Duniya ta san babu abin da aka yi, babu wani abu da aka yi wa al'ummar jihar Kebbi State, babu wani abu da gwamna ya yi, babu wani aiki da aka yi mana illa farfaganda kawai da harmagaza da harigido kawai da ake a wannan gwamnati. Amma babu wani aikin da suka yi da har za mu ce wai mu tsaya challenge ɗinsu akan raya ƙasa ko kuma raya jihar Kebbi da suka yi. Babu wani abu da suka yi.
To ku me ya ɗauki hankalin ku kuka koma wannan sabuwar tafiya ta ADC?
Abin da ya ɗauki hankalinmu, jagoranci na gari da kuma waɗanda suka taho da jam'iyyar ADC ɗin sun kyautata wa al'umma, sun gina al'umma, sun yi abin da ba za a taɓa mantawa da su ba a tarihin Najeriya, musamman jihar Kebbi, musamman kuma nan garinmu na Jega. Kaɗan daga cikin abubuwan da jagorori suka yi yanzu, kaga misali kamar jagoranmu na jihar Kebbi ta tafiyar ADC, mai girma Dr. Abubakar Cika Malami San, ya yi mana abubuwa da har a shafi jihar Kebbi ba za a manta da shi ba. Musamman mu nan garin Jega, babu wani abu na adalci da kyautata da Abubakar Cika Malami bai muna ba. Ba wai in ɗauki kuɗi in baka ba, ko ka ɗauki kuɗi ka bani, ko in ba wancan, wannan ba kyautatawa ba ne, ba gina al'umma ba ne, wannan sunan shi kashe zuciya. Mai magana ta tsakani da Allah, duk wani haifaffen da yake ɗan garin Jega ya san waye Abubakar Malami, kuma ya san me Abubakar Malami ya shuka ko ya shirya muna ko ya yi muna a jihar Kebbi. Wallahi azimu abin da Abubakar Malami ya gina a Jega, wallahi ko mahaifarsa garin birnin Kebbi bai musu wannan ba. Na farko ya gina mana Abdulrashid Bawa, EFCC chairman, haifaffen Jega ne, ba dan birnin Kebbi ba ne. Ya yi muna mai rago, wannan bawan Allah mai rago, Allah ne silarsa, Abubakar Malami ne silarsa. Sannan Ahmad Jafar, former prison president, former shugaban prison na Najeriya, waye silarsa? Abubakar Malami ne silarsa. Iya wa'annan hukum sun ishe mu. Abubakar Malami ya yi muna duk abin da za a yi wa ɗan adam. Sannan ni ban ga wani shugaba da yake gina 'ya'yan Jega ba, ko kuma yake gina 'yan jihar Kebbi, ko yake ƙaunar ci gaban jihar. Wasu in sun sa kuɗin ai wasu uwa duniya suke kai, wasu in sun ɗauki kuɗi ai wata uwa duniya suke kai. Abubakar Malami mu jihar mu yake ƙoƙarin gina muna yanzu properties da ci gaba da masana'antu. Ina tabbatar ma duk jihar Kebbi ba wanda ya kawo mana ci gaba a cikin jihar Kebbi da ya kai Abubakar Malami.
Kawai dai abin da Hausawa ke cewa, idan in aka ji kana waɗannan maganganun kamar an ci moriyar ganga ne an yada kwauranta. Shi kanshi Abubakar Malamin.
Duk a jam'iyyar APC ya samu waɗannan damammakin da kuma kuɗaɗen da kake cewa an samu an babba mutane da sauransu.
To ai Abubakar Cika Malami, Malam Jani ya samu, mun san ya samu. Kuma Abubakar Cika Malami ba zaɓarsa aka yi ba. Ina so mutane su gane. Abubakar Malami ba da ƙuri'a ya zama ba, yanzu kuma da ƙuri'a zai zama, sai mu ga me zai mana da ƙuri'a. Wancan samun da ya yi mun gani a ba da ƙuri'ansa ba ma ga alkhairin da ya kawo mana. So idan ya samu ƙuri'a, me abin da zai mana? Wannan samun da ya yi ba fa shi kaɗai ba ne. Ina so jama'a su gane. Ba fa Abubakar Malami kaɗai ne yake da madafan iko lokacin da tsohuwar jam'iyyar APC take ba. Sannan kuma barin APC ai ba laifi ba ne. In mun ba APC, shagabannin APC na ƙasa, iyayen APC na ƙasa su suka hargitsa APC, suka tarwatsa ta, shine mu ma muka fita. To ni bana ganin laifi ko kuskuren Abubakar Cika Malami na fita daga wannan tsohuwar jam'iyyar mai suna APC. Ni bana ganin laifin shi gaskiya.
An san ka tare da Sanata Adamu Aliero, shi kuma har yanzu ya bar jam'iyyar ya koma jam'iyyar APC. Ya taron ku za ta kasance kenan?
Eh to, tarayya ta da mai girma Baba Sanata Muhammadu Adamu Aliero tarayya ce ta ɗa da uba na farko kenan. Sannan mu'amala ta ta biyu da shi siyasa. Kuma ita siyasa ba laifi ba ne ka yi ra'ayinka na yi nawa ra'ayin. Tsakani da Allah na bi Sanata Muhammadu Adamu Aliero tun da na sanya ake a dangwala ƙuri'a. Kuma wallahi ban taɓa sabawa Adamu Aliero ba. Duk wanda yake gidan Adamu Aliero, duk wanda yake tare da Adamu Aliero, kama iyalansa, 'ya'yansa, ya ƙannansa, mabiyansa, duk wanda ya sani ya san yau na yi business wata miliyan 20 ta shigo hannuna. Wallahi azimu naira miliyan 4 ko 5 wallahi a hannun a tafiya Adamu Aliero zan je in kai ta. Duk wanda yake a jihar Kebbi ya sani akan haka. So ba wai laifi ne ba in na ba tafiya Sanata Muhammadu Adamu Aliero ta ɓangaren siyasa. Siyasa ce, ni dai na farko wala ban taɓa barin sa ba. Wannan karon shine karo na farko da muka samu raba hanya da shi. Kuma har gobe Sanata Muhammadu Adamu Aliero ni ba mai gidana ba ne, ubana ne. Amma magana ta gaskiya, gwamnati wannan kayar da ita ai ƙwace goruba a hannun kuturu ma yana da wahala. To idan aka haɗa gashi kuturu, gashi makaho, gashi gurgu, ai ƙwace goruba a hannun wannan gwamnati shi ya fi komai sauƙi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.